Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Allah yana kira na in wani babban abu, amma sai ya zamar da ni mutumiya na gari. Ba zan kauce in bi wani wuri kuma wani ya koya mani in zama nagari ba. Ya koya mani ta wurin yin amfani da abubuwan da ke cikin rayuwata kowane rana. Bari in maka tambayoyi kai tsaye. Zan tambayi kaina waɗannan tambayoyin nima. Menene tsarin rayuwarka kuma Yesu zai yarda da shi ne? Yana yarda da wa kake tarayya da shi? Ya yarda da zaɓinka na yin nishaɗi? Yesu ya yarda da irin fina-finan da kake zuwa ka kalla? Ya yarda da yadda kake yin sutura? Ya yarda da abin da kake magana akai akan teburin cin abincin rana da abokananka na cikin jiki? Kana cewa kai, ina buƙata in ji daɗi, za ki iya yin wa'azi akan wani abu daban? A'a, saboda ka san me zan iya ciyar da kai da abinci mai sa marmari yau. Amma wancan ba zai baka ƙoshin lafiya da ƙarfi ba. Tambaya ta biyu, kana da manufa na musamman, wani abin da ka ba da gaskiya cewa sai ka cimma a rayuwarka? Duba, ina samun kallo da yawa da nake tsammani zan samu. Ban sani ba, ina jiran Allah ya nuna mani abin da yake so in yi. Ka san me, wasu lokutan ba za ka gane abin da Allah yake so ka yi ba sai ka fita waje can ka fara tafiya kana ƙoƙarin yin wasu 'yan abubuwa. To, idan ban yi daidai ba fa, za ka rayu. Na yi kuskurori sau da yawa kuma har yanzu ina nan. Amen. To, kana yin rayuwanka bisa manufa kowane rana, kana aikata zuwa ga manufar da kake ji Allah yake da shi ma rayuwarka, kuma manufarka zai iya canzuwa a lokaci daban-daban na rayuwarka. Ɗaya daga cikin yarana mata tana koyar da ‘yarta a gida, kuma wancan bisa nufi ne ta kasance uwa mai kyau kuma ta koyar da 'yan matan nan a gida. Amma yanzu suna da shekaru 13 kuma Allah yana canza mata manufarta, kuma za ta fara fita waje tana yin wasu maganganu saboda lalle tana so ta taimaki mutane. Ka ba da kanka ga abin da kake so ka yi a wannan lokacin na rayuwarka, ka bunƙasa inda aka shuka ka, kuma kada ka jarabtu ainun ga shirin ka sa'an da Allah yana so ya canza shi ba za ka so ka bari ka je ka yi wani abu daban ba. Kuma kada ka kankantar da ko menene abin da Allah yana so ka yi yanzu nan, kada ka kankanta shi. Mai yiwuwa kana lura da tsofaffin iyayenka. In gaya maka wani abu, ina tsammani wancan yana taɓa zuciyar Allah da zurfi sosai da za ka iya taɓa shi. Saboda bari in gaya maka wani abu, kula da iyaye zai iya kasancewa aiki na ƙwarai, na sani. Saboda ka san me, yanzu ka saurare ni, abin da muke yi a bayan fege ne ke shafan iko da shafe wanda muke ɗauke da shi a bainar jama'a. Kana da shiri ne, ka iya ka bi shirye-shiryenka daidai? Kwanaki nawa kake da shi wanda ba ka iya cimma abin da ka kudura ka yi? Yaya sauƙin yadda kake rasa sa hankalinka? Kana barin abin koyi? Ga abu mai kyau, duniya zai rasa ka sa'an da ka tafi. Menene ka yi da rayuwarka zuwa yanzu? Ka san waɗannan tambayoyi ne masu tunani, kuma muna buƙatar mu kasance da tunani wasu lokutan. Bitrus ta 1 Sura 5 aya 8 ya ce ku yi hankali shimfiɗe, tunani mai kyau. Ku yi zaman tsaro, magabcinku Shaiɗan, kamar zaki mai ruri mai jin tsananin yunwa, yana yawo yana neman wanda zai cinye. Kuma ka san me? Idan ba mu farka ba, Kiristoci masu barci, ku yi tafiya da hankali, wanda yake nufin kalmar harshen Girkancin na al'amari ne wanda Kuma kalma ne mai nufin ka yi tafiya kana waiwayawa da sa hankali. A gaskiya yana da kalma mai nuna hoto a manne tare da shi, na yin tafiya da ƙafa babu takalmi a fili mai ƙayayuwa. Don haka nawa daga cikinku za su tuɓe takalmanku ku fita waje zuwa ga fili mai ƙayayuwa sai kawai? Ba za mu yi wannan ba, amma wasu lokutan haka ne yadda muke yin rayuwa. Amin. A'a, ina nufin za ka kasance kamar wannan abin da ya dace ne? Wannan abin da ya dace ne? Wannan abin da ya dace ne? Yau ina faɗa ne kawai ko za mu yi rayuwa da ɗan ƙara sa hankali kaɗan. Kashedi nawa kake ƙyalewa? Kana cewa kashedi, me kike nufi? To bari mu ce kawai bayan ka yayi ta ciwo na shekaru 5. Kuma baka damu ka je ka ga ko me yasa ba. To, idan jikinka yana ciwo a wani wuri kullum, yana yi maka kashedi cewa akwai matsala ne. Kuma idan ka magance ƙananan matsaloli, ba za su zama manyan matsaloli ba. Na gode maku domin farin cikinku. To da kyau, zan je ga wani abu daban kawai. Gara mu ɗauki ranan kafin Iblis ya ɗauke mana ranan. Korintiyawa ta fari Sura 3 aya 10 ya ce, "Ni kuwa bisa ga alherin Allah da aka bani kamar magini mai gwaninta na kafa gindi na ginin, wani mutum kuwa yana tada gini a kai, amma kowane mutum ya yi hankali irin ginin da yake yi a kai." To ga maganan kuma hankali ko da aunawa, Bulus yana cewa na koya maku game da Kristi. Na kafa ginshiki a rayuwarku, yanzu za ku gina rayuwa. Ku yi hankali da yadda kuke gini. Kuma a gaskiya idan kun je ku yi nazari waɗannan nasosin, ya ce cewa za mu gina katako, ciyawa, ƙara, laka, zinari ko azurfa. Ta yaya muke gina rayuwarmu? Na ɓata shekaru da yawa sosai ina zuwa kwanciya barci da takaicin abin da na ɓata yini na ina ta yi. Kuma ba na so in sake yin wancan, kuma ba na so kai ma ka yi shi. In na je kwanciya barci da dare, ina so ina alfahari da abin da na yi wannan yinin. Amen. Menene kake da abin da Allah yake baka? A.W. Tozer ya faɗi wannan, kuma ina tsammani wannan yana da ban mamaki. Mutum ta wurin zunubinsa zai iya lalata kansa, wanda shine lalata wannan da a duniya yake kusan kamar Allah ne. Kai da kake nan a duniya, kana nan kamar Allah fiye da kowane abu a nan. Kuma yana cewa idan ka lalata kanka, to kana lalata abin da yana kusar kamar Allah ne. Wannan ne matsalar mutum mafi muni kuma ɓacin rai na Allah mafi tsanani. Ka gane, lalaci na kowane iri yana da ban haushi, kuma tabbas lalaci na ɗaukacin rayuwarka shine mafi muni duka. Kuma nawa cikinku kun san wani wanda sun ɓata dukan rayuwarsu? To, ina tsammani duka mu mun yarda. Mahaifina ya yi wannan, kuma abin baƙin ciki ne ka ga mutum a cikin shekaru 80 da sandan tafiyansu, da ƙyar suke tafiya sun tsufa, wanda sun kasance su kaɗai kuma ba su da komai sai dai takaici. Ba zan yi rayuwa kamar haka ba, ba zan kai ƙarshen rayuwata ba haka, kuma ba ni da komai sai dai takaici. Kuma hanya kaɗai da ba za ka yi takaici gobe ba shine ka yi abin da ya dace yau. Yau muna buƙatar mu fara ɗaukan zaɓuɓɓukanmu da suka dace. Idan Allah yana horar da kai game da wani abu a rayuwanka kuma ka san cewa ya kamata ka yi masa biyayya kuma kana tura shi zuwa ga wani rana. Ina tsammani gobe zai zama kalma mafi hatsari da muke da shi a cikin yarenmu. Zan yi wancan gobe, zan yi wancan gobe, to idan Yesu ya zo yau fa? Na gode. Ba tafi mai ƙara sosai ba ne, amma duk da haka tafi ne. Nawa suka gane me nake ƙoƙarin in yi a nan yau? Ina ƙoƙarin motsa wani ya yanke wasu shawarwari. Ina ƙoƙarin motsa wani ya daina jiran wani ya zo kawai ya ɗaura hannunsa a kanka, ya sa abu ya daidaita. Ina ihu ma wani, ka tashi! Lokaci ya yi, ka tashi, ka fara yin abu da abin da Allah ya baka.
To kawai ban san abin da Allah yana so in yi ba.
Ka san mai rabin lokaci idan na hauro nan sama ba ni da yaƙini mai Allah yake so in yi kuma. Ina da saƙo, amma ina gaya muku abu ɗaya: ban taɓa tsayawa a sama nan kuma Allah bai aiki ta wurina ba. Kuma idan za ka ɗauki taku, Allah zai yi aiki ta wurinka. Amen. Na ba da gaskiya cewa Allah ya tsani a ɓata abu. Ba na son ɓata kuɗin Allah, ba na son ɓata lokacina, ba na son ɓata ƙarfina. Ko ka san cewa kowane ranar da ka ɓata kana fushi rana ne wanda ka ɓata shi gaba ɗaya? Ka ɓata shi gaba ɗaya. Kowane ranar da ka ɓata kana jin tausayin kanka rana ne wanda ka ɓata shi gaba ɗaya. Gaba ɗaya babu ƙaruwa, baya taimakon gobenka ta kowane hanya, sifa ko kama, yana makalar da kai a wuri ɗaya ne kawai. Haba mana, muna magana akan yanke wasu shawarwari ne yau. Ka san kullum muna ɓata wani abu. Kana ɓata lokacinka, kana ɓata ƙarfinka, kana ɓata kuɗinka. Yanzu kamar yau ka ɓata, sa'an da ka bar nan zai zama ka ɓata kamar to awa 2 da minti 15 daga lokacin da sujadan ya fara, kuma watakila wasu sun iso nan da wuri. Don haka bari kawai mu ce ko da ma ka kashe awowi 3 ne a nan yau. To da kyau, wancan lokaci ne wanda ka kashe su da kyau, saboda ka san me yasa wannan zai taimake ka gobe kuma da washe gari da washe gari da washe gari. Amma da a ce ka fita waje ne domin shan shayin kofi da abokane biyu, kuna ta yin gulma na awowi 3 akan kowaye da kuka sani. Kuma wancan ba zai sa ku ji daɗi ba. An jima ba za ka yi murna ba yau kuma ba za ka san me yasa ba. Amma yanzu yau za ka kasance da rana mai daɗi saboda kana zaune a can ana yi maka wa'azi. Menene Littafi Mai Tsarki ya faɗa? Idan ka shuka ga ruhu za ka girbe daga rayuwar ruhu da rai na har abada, kuma idan ka shuka ga jiki za ka girbe mutuwa, lalace, ruɓa da hallaka. Amen. Ka yi zaɓuɓɓuka masu kyau, ka ji daɗi game da zaɓuɓɓukan da kake yi. Amen. Na gano jiya, kuma ina can ƙasa kan hanya da wannan, don haka kada ka bana cewa kowa ya yi abin da nake yi ba, amma na fara aiki da daga ƙarfe shekaru 11 da suka wuce, kuma na yawancin awowi 3 a sati zai ɗauke ni awa 1 sau 3 a sati, kuma ina da mai horar da ni. To misalin kamar shekara 1 da rabi da ya wuce na fara ƙara da yin tafiya, kuma na kai har yin mil 5 kowane rana. Don haka na yi kamar awowi 17 a sati na motsa jiki. To yanzu kuma ba ƙoƙarin burge ka nake yi ba, ina ƙoƙari ne in jaddada wani abu. Kafin hauro nan sama in koyar da wannan, na ɗauki kiyasi na lokacina. Lokaci nawa ne nake ɗaukawa ina kallon talabijin? Lokaci nawa ne ina ɗaukawa ina barci? Lokaci nawa ne nake ɗaukawa ina yin wannan? Lokaci nawa nake ba wa Allah? Sai na duba shi kuma na yi tunani, to ina kashe awowi 17 a sati ina motsa jiki. Amma menene nake yi da wancan? Ina sayan shekaru. Ka gani? Ina sayan ƙarfi. Ina sayan kuzari. Ina sayan ƙarin damar in samu in kasance a nan da daɗewa fiye da idan da ban yi wani abu ba domin taimaki ƙarin mutane da yawa in kuma ribabanya baiwar da Allah ya bani. Kuma wancan lallai shine dalilin da yasa na fara yin shi. Na duba kaina wata rana kuma ina nufin Allah ya mani magana a zuciya sai ya ce idan baki fara yin atisaye ba, ba za ki kasance da ƙarfi ba na ƙarshen tafiyar ki na uku. Amen. Kuma ka san ina nufi yana da ban mamaki ƙarfin da ni da Dave muke da shi. Duk da shekarunmu, kuma Dave baya son ya yi magana akan tsufa, amma duk da haka muna da 'yan shekaru a kanmu. Amen. Ina nufin kyakkyawan mutumin nan zai zama shekara 76 a watan Yuli. Kuma har yanzu yana da ɓare shida a kan cikinsa. Kalli ga abin fahimta, za ka iya ƙara shekaru ga rayuwarka kuma baka tsufa ba. Lallai bana ji kamar zan zama mai shekaru 73 a cikin kwanaki 30.
Ba na ji kamar wancan. Kuma sa'an da ina waje ina yin tafiya, ina yin zufa, ina hawa waɗancan tsaunukan. Na san ina sayan shekaru, ina sayan ƙarfi, ina buƙatar in zama mai iya kirkiran abu. Ina nufin ina koyar da abu iri da yawa, wurare iri daban da yawa, kuma ina rubuta waɗancan takardun. Dole in kasance da kuzari kuma kasance da iya kirkiro abu. Kowane lokacin da na hau wancan talabijin ɗin, kana so ka ji wani abu daban. Kuma ƙwaƙwalwa na ya fara irin baya so ya yi wani tunani kuma. To ɗaya daga cikin dalilan shine domin bana taɓa samar masa da jinin da ya kamata. Oh, ka san me nake magana a kai. Sa'an da ka ɓata lokacinka, sa'an da ka ɓata lokacinka kana sayan wani abu ne da shi. Don haka kana so ka zuba jari a cikin lokacinka ne ko kana so ka kashe lokacinka? Kuma duba, bana tsammani laifi ne ka kalli fim a talabijin, bana tsammani laifi ne ka huta, bana tsammani laifi ne ka bana cewa ka yi ta aiki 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 kawai a dukkan lokaci ba. Kana buƙatar daidaitaccen rayuwa. Amma duka mun san cewa za mu iya mu zauna mu kalli abu a talabijin wanda tsantsan shirme ne kawai. Kuma mu yi ta. Ina nufin na yi wancan na awa 3. Akwai wani a waje can? Sa'annan gobe kuma muna so Allah ya ɗaga mana hannunsa a kanmu. O, muna yin annashuwa sosai a safiyar ranar Juma'a. Ina tausaya wa duka mutanen da suka rasa wannan. Kun san me nake ta yi kuma ya zama abu mai burgewa. Sau da yawa a rana yanzu ina dakatawa in kuma irin koma baya ga abin da na yi da dukan lokaci na a baya can a cikin ranan. Kuma yana da burgewa, saboda muna yawan cewa rayuwa kawai yana wucewa a dusashe. To wani lokaci muna buƙatar mu ɗauki lokaci mu yi tunani akan abin da muke da lokacin da muke da shi. Ɗauki lokaci mu yi tunani akan abin da kake da lokacin da kake da shi. Hanya kaɗai da za mu iya yin wani canje-canje a rayuwarmu shine mu dube shi da gaske mu ce menene nake zuba jari a ciki, menene nake ɓatawa, menene Allah zai so in canza. Ka gane kullum muna daidaitawa da yin canji a rayuwarmu. Idan baka yarda ka yi canje-canje ba, rayuwa ba za ta kasance da kyau ba. Ka tuna abin da na faɗa a daren jiya, ba za ka ci gaba da yin abu daidai da ka saba yi ba, da tunanin cewa za ka samu riba mai kyau. Bari mu yi canji a rayuwarmu. Bari mu yi canji da lokacinmu. Ina so wannan kalman canji, ba ka so? Shaiɗan yana so ya yi banza da mu, amma Allah yana so ya ɗaga mu. Wannan yana nufin ka yi fiye da abin da kake da shi, ba ka yi kaɗan ba. Kada ka zama mutumin da ke yin kaɗan ne kawai domin ya lallaɓa. Kowane lokaci ka yi fiye da ƙari. Bari in gaya maka yadda wannan ke aiki. Ka kai aiki minti 5 da sauri ba minti 5 da latti ba. Na yi zato zan samu ƙananan murmushi akan wannan. Kada ka bar datti domin wani ya share shi. Bari mu yi magana a kanmu. Idan ka yi amfani da fefa na zuwa banɗaki na ƙarshe, ka sake samar da wani. Idan ka yi amfani da ƙarshen kwalin fefa na share fuska, ka je ka sake mayar da kwalin. Kada kawai ka yi murna cewa ka samu na ƙarshen sai ka bar ma wani ya yi anjima. Haba mana, wasu lokutan za ka yi tsammani kada ka gaya ma mutane irin wannan abin, amma kana yi. Bulus ya gaya ma mutane da za su yi sutura, wasu lokutan dole gaya ma mutane da za su yi sutura. Wasu mata san ba su so su gane kamar dai ƙwarai. Ba mu so mu ga wancan. Ka je ka ƙure mil ɗin. Idan wani ya saka ka dole ka yi tafiyan mil 1, ka tafi na mil 2. Ta me yasa zan yi wancan? Ka san me? Ka kasance nagari. Allah managarcin Allah ne kuma ya kiraye mu mu zama nagargaru, kuma wancan yana nufin cewa kullum za ka yi abin da ya dace, musamman ma idan ba wanda yake kallon ka. Gani wannan ya zamo gare ni tsari mai kyau a Farkon tafiyata da Allah. An sake mani haifuwa da daɗewa, amma a 1976 sa'an da Allah ya taɓa rayuwata da ikon Ruhunsa ya kira ni in yi abin da nake yanzu. Ban iya na tafi makarantar koyi littafi mai tsarki ba, bani da wani ƙwararren horo na ƙwarewa in yi abin da nake yi. Amma Allah zai sa ka je makarantar Ruhu mai tsarki idan ka yarda kai wancan. Kuma abin da wacce yake nufi shine Allah zai iya ɗaukan kowane abu a rayuwarka. Na haka kurum abubuwa na duniya na kowane rana a rayuwarka ya koya maka darasi na ruhaniya mai iko a nan inda kake. Kuma kaji ina faɗan ƙananan labarai na masu ban dariya game da mayar da abin tura kayan da aka saya ka ajiye da yin wasu abubuwa daban kamar wancan. Kuma waɗancan abubuwa masu tunani ne a gare ni. Saboda a da ni ba mutumiya bace mai kyau. Ni ba mutumiya bace wanda kullum zan je fiye da mil ɗin da ake so. Allah yana kira na in wani babban abu, amma sai ya zamar da ni mutumiya na gari. Ba zan kauce in bi wani wuri kuma wani ya koya mani in zama nagari ba. Ya koya mani ta wurin yin amfani da abubuwan da ke cikin rayuwata kowane rana. Na tuna farkon Allah ya ce mani kada ki bar wancan a waje, saka shi a ciki. To yanzu ga abin, amma kawai zan gaya maku gaskiya, ya ɗauke ni shekaru 2. Ina magana 1976, 1977, ina ɗan ƙaramin koyaswa na littafi mai tsarki da mutane 20 a cikin shi, kuma da har yanzu ina cikin shi, da ban koyi yadda zan mayar da kwandon tura kayan abinci na ba. Kuma duba, mutane da yawa suna tsammani to wance yayi wauta kawai, wance ba shi da nasaba da wani abu, yana da nasaba da kowane abu. Abin da kake yi a bayan kullallen ƙofofi sa'an da babu wanda ke kallon ka ne wanda kake yi mashi saboda ka ba da gaskiya cewa shine abin da yake so ka yi da zai sa ka zama mutum mai martaba. Yadda za a gina hali a cikin zamani na gina sifa. Yau mun fi damuwa game da mutane nawa ne muke da su akan shafinmu na Facebook fiye da shiryawa ma rai na har abada. Ya ɗauke ni shekaru 2 in yi biyayya in sake mai da wancan kwando tura kayan zuwa inda yake kowane lokacin da na je shago. Ko ana sanyi ko ana ruwa, zan ji kawai Ruhu mai tsarki yana ki mayar da shi. Ki mayar da shi. To kowa ma gani ke ba kowa ba ne. Kai ba kowa ba ne, wancan shine matsalan. Ban damu da menene kowa yake yi ba, mu ba kowa ba ne. Muna wakiltan Allah mai martaba ne. Amen. Kuma ina da dukan irin labarbaru kamar wancan, kuma ba zan sake shiga cikinsu ba. Na tabbata kun sha jin da yawan waɗannan labarbarun. Ka yi abin da ya dace musamman idan babu wanda yake kallon ka. Kada a ruɗe ka, ba a yi wa Allah ba'a, dukan abin da mutum ya shuka wancan kuma wancan ɗin kawai. Ka gane, za ka iya canza wasu abubuwa a rayuwarka. A gaskiya kuma haƙiƙa, kowanne mu ɗaya zai iya canza wasu abubuwa a rayuwarmu. Ka gane, idan kana cikin damuwa kowane lokaci, kuma kana ji kamar kana da aiki da yawa kowane lokaci, kuma kamar kana da kaya mai nauyi da yawa, kuma kana tausaya wa mutane saboda kana yin aiki da yawa kowane lokaci. To babu wani mutum mai cikakken hankali da za a yi tsammanin shi ya yi kowane abin da nake yi. Ta yaya ma za ka yi tsammanin kada in kasance da damuwa a cikin rayuwata? Ya kama da wani da ka sani. Ka san me, idan baka son tsare-tsarenka ka canza shi. Ina nufin ƙwarewa yake sa ka yi dukan abin da kake yi. Haba mana, kada ka sa ni in fito can, wa yake sa ka ka yi? Duba, na faɗi abu sai kana kamar in canza tsarin ayyukana? Iko gwada cewa a'a, ba zan yi wancan ba. A'a, ba zan yi wancan ba, na riga ya ina da aiki da yawa sosai. A'a, ba zan je ba. A'a, Junior, ba za ka yi wasa a wani ƙungiyar wasan ball ba. Ka riga ya kana wasa ma guda uku, kuma ba zan ɓata rayuwata ina tuka ka gaba da baya ba. Ka zama mutum mai yin abu bisa manufa. Muna buƙata mu fara komo da rayuwarmu.
Mu daina barin abin da yake faruwa a duniya yana mallakanmu. Kada ka amsa wayar kawai saboda yana ƙara ba, ni ma har yanzu ina ƙoƙarin koya ma kaina wancan.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.